Majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar da cewa a jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya so ya ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran. Amma me ya hana? Bayanan da muka samu shine, na farko, ƙasashen da suka ƙunshi ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Turkiyya da ƙasar Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙasar Bahrain da ƙasar Misira, an ce sun kai su biyar zuwa shida suka tuntuɓi gwamnatin Amurka, suka gaya mata cewa kaiwa ƙasar Iran hari babban bala'i ne kuma zai haifar da mummunan rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma ƙoƙarin kutse ko kauda gwamnatin Iran zai kawo ma gwamnatocinsu na cikin gida matsala gagaruma. Amurka ta san da wannan. Har ake ruwaito cewa gwamnatin Saudiya ta gaya ma gwamnatin Amurka cewa ta daina biye ma Isra'ila wurin haddasa rigima da kawo matsaloli a wannan yankin, saboda idan har ya shafa su ma ba za su sha ba. Akwai majiyoyin da suka fito da bayanin cewa bayan ƙasar Iran, ita ma Turkiyya Isra'ila na mata maƙarƙashiyan shirin kifar da ita a wannan tsarin. Saboda haka wa'innan ƙasashen sun nuna ma Amurka cewa sam ba su fa yadda ba. Kuma abin da ya fito zahiri duniya ta tabbatar shine duk ƙasashen sun gaya ma Amurka cewa idan ma za ta kai hari ba ta ƙasashensu ba, kuma ba za a yi amfani da sansanin soja ko filayen jirgin saman su ba, ba su yadda ba, saboda kai ya ja musu mummunan fitina. Daga ƙarshe dai ba a kai harin ba. Akwai majiyoyin kuma da suka tabbatar da shi ma, duk da ba mu tabbatar da shi 100% ba, cewa akwai jami'ai na ɓangaren adawa na Isra'ila da suka ƙunshi Yair Lapid da Benny Gantz da wani tsohon prime minister su, na manta sunan shi, sun tuntuɓi gwamnatin Amurka suka ce musu gaskiya wannan gwamnatin na Iran fa ba za fa ta kife a yanda suke tunani ba. Saboda haka in ma harin ne, a canza tsarin kai shi ko wani abu, ba kuma yanzu ba, dan yanzu gwamnatin tana nan gam, ba wani matsala, ba wani damuwa a ƙasan. To kun ga dai harin bai yiwu ba, amma a wunin yau zuwa gobe ko cikin daren gobe in Allah ya kai mu, ƙila su yi, za mu ga kuma abubuwan da zai ke faruwa. Yanda muke bibiyan abubuwan shine zai tabbatar mana me zai kasance. Insha Allahu in akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Gwamnatin ƙasar Rasha ta soki ƙasar Amurka a ƙoƙarin kutse zuwa ƙasar Iran. Mai magana da yawun gwamnatin fadan gwamnatin Rasha da ke Kremlin, Maria Zakharova, ta ce shugaba Vladimir Putin ya soki ƙoƙarin kai wa Iran hari da shishigi a harkokin cikin gida na Iran, kuma Rasha bata yadda ba, tana gargaɗin Amurka bata amince a kai ma Iran hari ba. Kuma duk abin da Iran ta Amurka ta gani ita ta siya, saboda yana jaddada ma Amurka ta sani Iran ƙasa ne mai ƙarfin soja da ƙarfin makamai da duk wani dama na yaƙi. Saboda haka ka Amurka ta yi wannan gangancin, amma in suka yi, su suka sani. Na gode.
Assalamu alaikum. Wato yadda aka yi ƙungiyoyi da wasu ƙasashe suka yi hijacking ɗin wato zanga-zangan da ya kunno kai a ƙasar Iran. Wato a quite okay, zanga-zanga ne ya faro na lumana a inda wato 'yan kasuwa wanda ake cewa 'yan bazari, wato 'yan kasuwa suka kulle shagunansu suka tafi zanga-zanga na lumana. Kuɗin Iran, wato riyal, ya faɗi ƙasa wanwar, wanda ya haifar da matsalar tattalin arziki da kuma harkar kasuwanci a ƙasar Iran, wanda suka fito suka fara zanga-zanga don gwamnati da take action akan wani abu. Zanga-zanga ya fara faɗaɗawa inda ɗalibai suka shigo su ma duk still a lumana. Ya faro ne a zanga-zangar lumana saboda tattalin arziki. Quite okay, an san da wannan, akwai matsalar tattalin arziki, akwai matsanancin rayuwa a ƙasar Iran, kuɗin su yayi ƙasa, wanda ke a tarihin kuɗi na currency na duniya yana ɗaya daga cikin tarihin kuɗin da ya faɗi ƙasa wanwar, da irin na Iran da irin na su Venezuela, su ma sun shiga wannan hali, da irin na Zimbabwe, wanda zaka sai ka haɗa wajen tiriliyan kafin ka je ka sai biredi a Zimbabwe. Ita kuma a Iran kwanan sai ka haɗa miliyan 1.5 kafin ka sai biredi. So wannan irin abubuwan suka faru kenan wanda aka fito aka fara zanga-zangar lumana. To amma dama mun riga mun sani, dama na sha faɗa na ce volatile country, wato Iran.
Ƙasa ce mai sarƙaƙiya da wato mabambantan abubuwa daban-daban. Duk inda wani abu ya kutso ya kunno kai kamar yaƙi da sauransu. Na tuna lokacin da aka a fara yaƙin Iran da Israel, Iran da America, nake cewa ya kamata Iran ta yi dumewa ka a tafi wani yaƙin duniya, kada a tafi wani yaƙi, saboda ana kunno yaƙin a Iran za a yi wanda ke ana duk inda aka yaƙi ya auku a ƙasarka, to ana maka da wani abu ne wanda yake zai buɗe ƙasarka da duk wasu abubuwa su shigo ciki ma. Haka irin wannan zanga-zanga ɗin wanda wasu wanda ke ban sani ba su me matsayarsu, su ce a gwanda a gwabza, a gwanda a yi zanga-zanga, gwanda. Akwai abubuwa da yake kunno kai idan aka yi yaƙi kuma aka yi zanga-zanga, wato ƙasar tana kasancewa cikin rashin security, wanda yake kuma akwai wasu ɓata gari suna nan a kwance suna jiran su samu irin wannan dama su fito da ra'ayoyinsu. Mun san su a Iran, na baku tarihi, akwai su kala-kala wanda ke zan zayyana muku. Kenan zanga-zangar lumana aka fara, wanda ƙungiyoyi ƙungiyoyi suna nan a kwance da kuma ƙasashe suna nan a kwance, suka yi amfani da wannan zanga-zangar lumana suka shigo suka faɗaɗa shi, suka munana shi, wanda ana magana a yau ɗin nan da yake an ɗauke intanet na wajen kwana 4, an dawo da intanet ɗin, wanda ana magana dubunnan mutane su mutu, abin da ya kama daga masu zanga-zangar lumanan, abin da ya kama daga yaran, abin da ya kama daga tsofaffin da wannan 'yan kasuwan da 'yan sandan Iran, su Basij da sojojin IRGC da waye, ana kashe wanda ya ga wani zai kashe wani. Abin ya kazanta saboda ƙungiyoyi daban-daban sun shigo ciki, saboda wasu ƙasashe suna da wani muradu sun shigo ciki. To shi yasa kullum idan na ji mutane su a bari a gwabza, a bari a yi zanga-zanga, ai a bari, mu akwai abin da muke hange kuma wannan irin abubuwa din kenan wanda yake da akwai ƙungiyoyi suna nan a kwance. Akwai irin su, na ba ku labari, akwai irin su PJAK, wato ƙungiya ce wacce tana so, akwai wanda suke so su fice daga Iran, akwai wanda suke so su ƙwace yancin kansu a Iran, akwai wanda suke so su kifar da gwamnatin Iran. Yanzu misali kamar PJAK wanda suke da alaka da PKK na Turkiya, so suke su fice su kafa yankin su. Akwai irin su Balochistan, su ma so suke su fice su kafa yankin su. Akwai irin su Azuwa, Larabawa ne, so suke su fice su kafa yankin su kuma su sami yancin kansu. Akwai su Southern Azerbaijani wanda suke da alaka da Azerbaijan, ƙasar Azerbaijan wanda ke yare ne a nan cikin Iran, amma akwai ƙasa kuma Azerbaijan, su ma so suke su shata yankin su su haɗe da wancan Azerbaijan ɗin, su ma suna nan kwanan su ma sun shigo cikin zanga-zanga ɗin. Akwai irin su Kurdistan, 'yan Kurdawan Kurdistan, su ma suna marawa 'yan PJAK baya. Akwai ISIS. Ya kamata ku fahimci wani abubuwa, wato abu ne akwai sarƙaƙiya, kuma shi yasa ba a san ɓaraka ya shigo cikin ƙasa, ko ta yaƙi ko ta zanga-zanga, saboda kai ƙasa ka kasan yanayin ƙasar ka. ISIS, kun tuna da attack da suka kai a 2024, ana tsaka da bikin shika shekara General Qasim Soleimani, mutuwar General Qasim Soleimani na shekara 4 da mutuwarsa, ana anniversary, yan ISIS suka zo suka yi wani mummunan attack na bomb ana daidai makabartan inda kabarin shi General Qasim Soleimani, suka tashi bomb ɗin da aka kashe mutane, ɗarrukan mutane. Yan ISIS wanda suka fito suka yi taking, suka ce su suka yi saboda Janar Qasim Soleimani ya kashe su, ya kashe su a Iraki, ya kashe su a Syria, ya kashe su a wurare, saboda haka wannan ba za su taɓa barin gawansa ya huta ba ko manta. To su ma sun shigo cikin wannan zanga-zanga, suna ciki. Shi yasa abin ya kazanta, shi yasa ga mutane su ana maganar mutane 12,000 ISIS suna ciki. Ko san abin ba zai kyau ba. Abin da muke ta gaya wa mutane ba sa fahimtar yadda abubuwa suke. A gwanda a kashe ko ai kaza, a gwabza, ai wa. So this is what is happening. Akwai abokanai, akwai wanda suke so su fice, wanda suke so su kwaci abu, wanda suke so su kifar da gwamnatin, suna nan. Yanzu akwai su MEK, wato the People Mujahideen of Iran, su kuma so suke kawai su kifar da gwamnatin, wannan gwamnati mai ci din na Khamenei. Akwai ƙasashe kuma irin su Isra'il wanda ba sa boyewa ma, suna ma faɗi, suna jabi a wurin wanda an sani wannan su ba boyewa suke ba. Akwai America wanda su ma ba sa boyewa, wanda yake ita ma Iran ko haka ta samu ita ma za ta yi. Ita ma ai suna ma juna ne cyber attack, ai sun daɗe suna attacking juna, suna tura jama'an su su tafi, wannan tafi kasan wannan, ya tafi kasan wannan, ya je haddasa abu, suna haddasa ma juna gobara, suna haddasa ma juna bala'i. Wanda ya kamata mu san da haka ko mu sani quite okay akwai matsala a Iran din, ai akwai ba ni haka nake.
Akwai matsalar tattalin arziki, akwai matsalar currency, akwai matsalar matsanancin rayuwa, akwai matsalar matsi, wanda na ga muku har Iran ta fara sassautawa, amma still wannan matsalar currency din ya kunno kai. Sun fahimci cewa Gen Z, yaran zamani, ba sa son wannan abubuwan. Wannan gana baku example din Saudi Arabia, ita ma duk haka suka yi, suka sassauta. Akwai matsala. Wasu abubuwan, kalaman da suke faɗi, Iran tana kwashe kuɗi tana maintaining proxies, tana kashe biliyoyin daloli suna maintaining Hamas, suna maintaining Hezbollah, suna maintaining Hezbollah a Lebanon, Hezbollah a Iraki, suna maintaining base a Syria, suna maintaining a Venezuela, suna kira kuma su suna shan wahala a cikin ƙasarsu. Akwai matsaloli a ko'ina, dole mu faɗi gaskiya, mu faɗi abubuwa da suke faruwa. Amma kuma mun sani cewa akwai kuma wanda suke wa Iran ɗan zagon ƙasa, wanda yake suke so su kifar da gwamnati, wanda ke mun san cewa kifar da gwamnatin Khamenei zai wahala. Gwamnati wanda aka gina ta tun wajen shekara 40 da wani abu, wanda yake an kafa matakai daban-daban saboda an san za a fuskanci irin wanda matsaloli, irin su Basij da kala-kala, irin su wajen kala huɗu ne wanda su aikin su su kwancin rayuwa, banda IRGC, banda National Army. Kuna gani abubuwa da suke faruwa. So zai wahala. Da only way dama a irin wannan irin gwamnati wanda ta yi ƙarfi, the only way da za a kifar da ita shine aka samu matsala a soja, a IRGC. Muddin aka samu matsala a IRGC, nan ne za a samu matsala. Amma in dai har ba a samu matsala a IRGC ba, wannan sojojin wanda suke under Khamenei, to zai wuya wannan gwamnatin ta faɗi. Su riga sun san haka, shi yasa America take weighing daga yadda za ta shigo da sun riga sun building kansu, sun kashe kuɗi wajen defense, sun kashe kuɗi wajen building layers layers na security, wajen proxy proxy, dan ma proxies ɗin su duk sun samu matsala. Israel duk ta bi ta yaƙi da proxies ɗin Iran, wanda ke da mun san da haka. Amma kuma dole mu faɗi iya abubuwa da suke faruwa. Akwai matsala a Iran, quite okay. Akwai kuma ƙasashen da suke so su yi Iran zagon ƙasa. Akwai abubuwa daban, kowanne da irin abubuwa. Na ga muku na ISIS ɗaukan fansa suka yi, kuma sun shigo cikin wannan abu. To kar ku suna nan, kuma ana nan har yanzu ana ta wannan zanga-zanga ɗin. Ana a wasu wurare an samu an kwance, a wasu wurare sai can ya barke, an kwance na sai. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ya kamata mu fahimci yadda abubuwa suke. Allah ya kiyaye.